أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلاة وتسليما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku ‘yan uwa musulmai, akan wannan daddali mai albarka, na farko muna gode ma Ubangijin Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah nan wanda yake shi ya halicci mu duka baki ɗaya. Ba don shiryan Ubangijin Allah ba da ba mu zamo shiryayyu ba. Mun tabbatar, mun shaida ba wani sarki abin bautawa ma gaskiya kuma bayan Allah. Haka nan muka tabbatar cewa annabinsa ne annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzonsa ne kuma bawansa ne. Ta haka muke neman tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda yake sun kabi gurabunsu wurin tada wannan addini. Bayan haka na, ya ku bayan Allah, ga Ubangijin Allah ya sake dawowa da mu inda muke kawo muku shirye-shiryen nan na littafin nan na Lamiya na Ibn Taimiyya. A cikin karatun da muka yi gaba, Shekul Islam Ibn Taimiyya ya muna magana, ya nuna muna matsayinsa da kuma aƙidansa game da mizani da kuma alhaud, wato shayarwa da manzon Allah zai yi. A yau Shekul Islam Ibn Taimiyya zai kuma tsallaka da mu a matsayinsa akan wani aƙida mai muhimmanci, shine imani ga sirati. Sirati, Sayyidina Ibn Taimiyya zai muna bayani a matsayinsa akan sirati. Sai ya ce: wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akhar muhmalu. Wani bugun kaga ya zo fa muwahhidun najin wa akhar muhmalu. Amma a namu bugun ya ce: wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akharu muhmalu. Shekul Islam ya ce a cikin wannan baiti yana farkar da mu cewa akwai wani abu da ake ce sirati tashin alkiyama. Sai ya ce: wa kaza sirat, hakanan kuma sirati, na yi imani akwai sirati, aƙida na ne akwai sirati. Sa'an nan akwai wasu abubuwa da muka muku bayanin su, kaman su almizan, kaman su sirati. Akwai waɗanda yake suke ganin kaman wannan ba haƙiƙi ba ne, abin da turawa suke ce ma real ba ne, suna ganin shi majazi ne, ma'ana kamar it's a metaphorical statement, it's not a reality, imaginary statement ne, ba wai abin ne akwai shi ne wanda yake za a yi za a gani ba. Amma Shekul Islam shi aqidan shi shine yace yayi imani as-sirat yumaddu fawqa jahannamin, ko ay yusabbu fawqa jahannamin, za a shimfiɗa wato sirati, wato matattakala ne, hanya ne wanda yake za a shimfiɗa saman jahannama. Fa musallamun najin, duk wanda ya amuntu ya iya ya taka kai da aminci, to najin, to wannan shine wanda yake ya rabanta. Wa akharu, wanda kuma bai iya ya bi kai da aminci ba, bai natsu ya tabbata kai ya iya yi tafiya har ya gilma ba, to muhmalu, wannan ya zama wanda yake abin wato jefarwa ne ko kuwa abin yi wa azaba ne, sai ya fada cikin wutan shi kenan. Wanda kuma ya iya ketara, to fa musallamun kenan, shi ne wanda yake ya amintu gabarin sharri da yake yana kan sirati. To idan aka ce sirati na yaku bayan Allah, sabai suka ce, kamar Ibn Abbas ya ce: adaqqu min ash-sha'r. Idan ana batun siratin nan, ya kai bawan Allah, ya ke mai sauraron mu, ku sani abu ne da yake Ibn ya ce adaqqu min ash-sha'r, ya fi kankanta ga gashin mutum. Ka balle gashin ka ɗaya ka gani, a ce za a ajiye ka tsaya kai kai tafiya. To ya ce wannan adaqqu min ash-sha'r, wannan sirati ya fi tsiriri ga waton gashi. Wa azlamu min al-layl, kuma ya fi dare duhu, amma kuma a kai za a bi a wuce, imma ila aljanna wa imma ila nar. Subhanallah. Ya kai bawan Allah, ya ke babiyan Allah, ki yi tunanin binki akan sirati, ka yi tunanin binka akan sirati. Abu ne kuma da yake kana so baka so ka bi kai, ina so ban so na bi kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so baya so ya bi kai. Wannan shine abin da yake Ubangijin Allah ya tabbatar. Ba mutum ɗaya, ko ba annabe ne, ko manzo ne, ko waliyi ne, ko shehu ne, ko talaka ne, ko mai kuɗi ne, mai ƙarfi ne, ko raunanne ne, ba mutum ɗaya sai dai in ya gilma ya bi akan sirati. Wannan shine aqidan ahli sunna. Domin Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa in minkum illa wariduha, ba wani ɗaya daga cikinku illa wariduha, sai dai ya gitta ga wannan sirati. Ba wani da yake cikinku, in ma aljanna za shi ko za shi wuta ne, sai dai hanyar da zai bi zuwa aljanna ko zuwa wutan shine akan sirati. Kana ala rabbika hatman maqdiyan, to ya kasance abin wato hukunci ne, abin da yake Ubangijin Allah ya hukunta kuma wajibi ne, ya wajabta. Allah ya hukunta an bi kan sirati kuma ya wajabta kowa wajibi ne a kanka sai ka gitta akan sirati. Allah ya ce wurin gittawan, thumma nunajji allazina taqaw. Allahu akbar. Masu tsoron Allah, masu takawa da suka zo kiyama da takawa da imani da yi ma Allah biyayya, Allah ya ce nunajji allazina taqaw, mu su Allah, mu za mu tsirar da, mu za mu tsirar da kuma mu tsamakar da waɗanda yake sun yi imani da mu, masu takawa. Wa nazaru zalimina fiha jithiyan, sa'annan mu rabu da wato azzalimai suna a gurfane a cikin jahannama, ko kuwa a kofan jahannama, ko kuwa akan sirati. Ya ku bayin Allah, wa in minkum illa wariduha. Wannan shine dalili na ahli sunna da suka kafa cewa Allah ya ce ba ɗaya cikin mutane halittansa sai dai ya gitta akan sirati. Su waɗanda yake muminai ne sun ƙarfafa akan siratin, ba su samtsi balle su faɗa cikin wuta. A'a, addu'an da za a rinka yi akan wannan sirati, manzon Allah da kansa ya ce zan rinka cewa Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Allah ka amintar da mu, Allah ka karfafar da mu akan sirati har mu gilma, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, idan manzo Allah kenan yana wannan addu'a, Allah ya sa ya gitta kan sirati lafiya, to ni da kaifa, ya ku bayin Allah? Wasu akan siratin nan matukan imaninsu wato kiftawa da gani ne, sun wuce sun ƙare. Wasu kuma na nan sun kifta, sun gilla sirati kamar yadda iska ke wucewa. Sa'an nan akwai wasu kuma za a same su da rarrafe, su ma za su gitta. Wasu kuma ba su iyawa, muhimmalu, fadawa za su yi cikin wuta. Allah kiyaye mu, ya ku bayin Allah. To menene hikima da yasa Ubangijin Allah zai sa sai an bi kan sirati? Wannan akwai hikima a ciki, saboda waɗanda sun ka iya suka gilla salimun, suna amintattu, sun ka gilma suka shiga aljanna, su koma su gane kamar, oh, inda cikin duniya ban yi aikin kirki ba, wato da makoma na ke ga, da wuta zan fada, inda na gani na wucin ga, da inda zan fada kenan. Sa'an nan waɗanda kuma suka faɗan su ga sakamakon abin da yake sun kai kenan na rashin yi ma Ubangijin Allah biyayya. Wannan shine bayanin da malama suka yi cewa shine hikima da Allah ke son kowa ya bi kai. Hatta kai da baka shiga ma wutan ba ma, ka sani inda baka yi ibada duniya ba, tuna makomanka kenan. Allah kiyaye mu, Allah sa mu dace. Ya ku bayin Allah, wannan shine matsayin Ibn Taymiyyah akan sirati. Yayi imani an bi kan sirati, yayi imani kuma akwai sirati, yayi kuma imani cewa sirati haƙiƙi ne ba majazi bane. Na'am. Sai ya ci gaba da baiti ya ce, والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. Allahu akbar. To shehu zai kuma sallaka da mu ga wata mas'ala kuma daban. Ya gama da mu mas'alan sirati, zai dawo da mu kan mas'ala na wuta da kuma aljanna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ya yi imani akwai wuta, ya yi imani kuma akwai aljanna. Wayanga kuma akwai wanda suke gani kan magana da yake majazi ne, ba haƙiƙi ba ne. To Shekul Islam ya ce wannaru, ya ce kaga wuta kuma yaslaha shaqiyu, shaqiyin mutum mai taurin kai wanda ya ma Allah rashin biyayya shine zai shiga cikin wuta, amma bi hikimatin, da wani hikima, mafi sanin hikiman nan shine Allah. Wa kaza taqiyu, haka nan kuma mai takawa, mai tsoron Allah, ilal jinani, shi ma aljanna zai shiga, ilal janani sayadkhulu, shi ma ya shiga aljanna. Wannan Shekul Islam na nuna mana cewa wanda ya ma Allah biyayya, wanda ya ma Allah taurin kai, ashaqi, ƙarshensa annaru, wuta za shi. Wataqi, ƙarshen shi kuma ilal jinani sayadkhulu, kai ma aljanna zaka. Amma sai ya ce bi hikimatin, da wata hikima wanda yake Allahu a'lamuha, Allah shine mafi sani. Baka tambayan Allah me yasa wannan ya shiga cikin wuta, wannan ya shiga aljanna. A Allah ya maka bayani, wanda ya aiki kaza na sashi aljanna, wanda ya kaza na sashi wuta. Wannan kenan. Wa'anda za su shiga cikin wuta iri biyu ne. Idan an suka shiga cikin wuta sun kasu kashi biyu. Akwai alkhalidun, akwai wa'anda yake in sun shiga cikin wutan sun dawama kenan abadan, ba su ba fita cikin wutan nan. Wa humul mushrikuna allazina matu ala shirk, to su ne mushrikai kafirai waɗanda yake suna shirka duniya sun ka mutu kuma a cikin shirka. To waɗanda in sun shiga cikin wuta khalidun. Sannan akwai al'asuna min ahlil iman, akwai waɗanda yake masu imani ne, muminai ne, amma sun kai sabon Allah, sabon Allah ya zo ya rinjayi aikin kirkinsu, shi suka samu kansu a cikin wuta. To wa'annan su ne wa'anda yake manzon Allah zai zo ya cece su, yana kuka, yana sujjada, yana ummati, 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 Allah al'umma na, al'umma na, al'umma na. Allah ce ya kai Muhammad, irfa ra'sak, ta da kanka, saltu'ta, ka nemi abin da kake so za a baka, wa shafi'tu shafa, ka nemi ceto kuma za a baka ceto. Allahu akbar. Wayan su ne wayanda yake manzon Allah zai cece su ran tashin alkiyama. Allah mun roƙe ka, ka sa mu cikin wayanda yake za mu shiga aljanna tashin alkiyama, kar ka sa mu cikin wayanda yake za su ga wuta balle har manzon Allah ya zo ya cece su. Ya ku bayin Allah, wannan kenan. Sa'an nan mu sani wato wuta da aljannan ma darajat, darajoji ne. Akwai wanda ya ku bayan Allah, wuta da aljanna duka darajat, darajoji ne. Mu gane wannan, saboda tsakanin cikin wutan jahannama, tsakanin hawa na farko zuwa hawa na biyu, ya ku bayan Allah, nisan shekara 70 ne. Sama na farko zuwa sama na biyu cikin wutan jahannama tafiyan shekara 70 ne. Annan Muhammad sallam a wani rana yana zama shi da sahabbansa, sai suka ji ƙara, da suka ji ƙara kamar abin da aka ce ma Big Bang, bam. Sai manzo Allah ya ce musu, atadruna ma haza? Wai ko kun san wannan ƙaran me kenan kuka ji? Qalu, suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka fi sani, mu ba mu sani ba. Qala, sai manzon Allah ya ce musu, haza hajarun ulqiya min a'la safiri jahannam منذ 70 خريفا الآن بلغ إلى قعرها، إلى قعره. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce wannan wata babban dutse ne, ulqiya min a'la safir jahannam, da an ka jefa daga saman jahannama, munzu 70 kharifan, shekara 70 kenan dutsen na shiga kasa yana sauka, yana sauka, al'ana balaga ila qa'rihi. To tun shekara 70 nan yau dutsen ya kai kasa, to karan shi kenan kuka jin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Jama'a, ka ji nisan tsakanin sama ɗaya zuwa sama na biyu cikin jahannama. To jama'a, ka duba, in an jefa mutum cikin jahannama kafin ya kai ƙasa, wani irin ƙonewa ne zai yi? Allahu akbar. Wannan shine abin da Allah ya ce, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. In ana sa su wutan, fatan na konewa, yana gama konewa ana lafta musu sabon fata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liyazuqul azab, domin su rinka dandanan mutuwa. Allah ce summa la yamutu fiha wala yahya. A cikin wutan jahannaman nan su ne ba su mutu ba balle a huta, ba matattu ba kuma ba rayayyu ba. Ai ka san idan mutum ya mutu ai ya huta. Shi yasa da azaba yayi azaba, shi su tambaye ya Malik. Malik shine mai tsaron wuta. Suka ce ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ya Malik dan Allah ka roƙi mana ubangijin Allah a kashe mu mu huta. Malik bai tanka su. Maluma suka ce wannan tsakanin tambayansu da ya juyo ya ba su jawabi tsakanin shekara kusan 40 ko kwana 40 kafin ya juyo ya saurare su. Kuma maluma suka ce in ya juyo sannan zai ce musu innakum makisun, ya ce ai ku kun dawoma cikin wutan kenan, ku an gama da ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayin Allah, a cikin su wannakin wuta shine akwai sa'ir. Ya kamata almajiri ka sani ko musulmi, akwai sa'ir, akwai jahannam, akwai laza, akwai hutama, akwai saƙar, akwai hawiya, sa'annan akwai jahim. Wa'yan duka sunan nakin da yake Qur'ani ya zo da ayoyi da sunan nakin ga ba mu da lokaci da yawa balle mu koma akai. Ya ku bayin Allah, shi yasa ubangijin Allah zafin wannan wuta, shi yasa ubangijin Allah ke mana kashedi. Allah ke cewa fa anzartukum naran talazza. Allah ya ce kai, ina fa muku kashedi, ina fa tsawata muku game da naran wata wuta talazza mai kunan gaske. La yaslaha illa al-ashqa, ba mai shiganta shaidai shaqi, mutum mai taurin kai, mai sabon Allah. Allazi kazzaba wa tawalla, wanda yake aka ce mishi Allah ya ce, annabi ya ce, ya ce kai don Allah ko ishe mu, ya ƙaryata abin da an ka faɗin kuma ya juya ya saƙi ya bada baya. To wannan shine zai shiga wannan wuta. Allah mu roƙe ka ka kiyaye mu. Haka nan kuma wutan jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Wannan wutan jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. To ubangijin Allah mun roƙe ka, kowane ƙofa ciki Allah ka kiyaye mu gabarinta. Ma Shaykhul Islam ya ce wa kadha taqiyu ila aljinani sayadkhulu. Haka nan mai tsoron Allah, yanzu an gama da mai sabon Allah, mai tsoron Allah kuma Shaykhul Islam ya ce ila aljinani sayadkhulu. To shi kuma wutan jahan aljanna inda shi ke zai shiga kenan. Wannan ke gwada muna aljanna ba guda bane, domin ya ce aljinanin nan jam'i kenan na janna, wannan kenan. Amma mafi girma, mafi daraja a cikin aljanna shine jannatul firdaus. To sai ga ubangijin Allah kuma ya kaddara, gashi nan ina bayanin littafin mai malami mai suna Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ni kuma da limamin masallacin Ibn Taymiyyah, kuma muna batun Aljannatul Firdaus, suna kuma Firdaus. Allahu akbar. Wannan abin da Allah ya kaddara kenan. Allah mun roƙe ka da mu da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah da ku masu jin mu, mazan mu da matan mu, mu duka Allah ka hada mu cikin Aljannatul Firdaus. Ya ku bayin Allah, manzo Allah kuma yana ba mu nasiha, yace kowannen ku fa za ku nemi aljanna, ku nemi jannatul firdaus, domin a nan nike. In ya so mu samu ku ganni, mu ta shawa, mu ta fira, mu samu muna raha. Ko da yake wannan bai gwada in baka kai wurin ba manzon Allah ba za ka gan shi ba. A kaga Allah ma balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma aljanna darajat, aljanna daraja daraja ne. Kai ma ka sani, ni ma na sani, ni da Abubakar Siddiq da Usman da Ali da Aisha da Maryam, matsayin mu ai ba ɗaya bane, saboda shi aljanna darajat. Amma kowane wuri mutum ka samu kanka, ba za ka ji ƙyashin ɗan uwanka ba. Idan na samu kaina cikin aljanna na farko ko na biyu ko na uku, to ba zan damu da, ba zan yi baƙin cikin waɗanda ke na shida ko na bakwai ko tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda kowa nake son gan shi aljanna na gan shi. Ko da yake akwai malumma da suka ɗan ƙara juna ilimi, wasu suka ce wanda ke ƙasa ba zai sauko ƙasa, wanda ke sama ba zai sauko ƙasa ba balle darajar shi ya rage, amma wanda ke sama ƙasa shi ya iya ya je sama. Wannan duka ƙoƙari ne na malumma wanda yake ana wasa ƙwaƙwalwa. Amma in an shiga aljanna, ya ku bayan Allah, an ga Allah, ai duk ƙarshen daraja kenan, balle manzon Allah, balle dan uwanka da ke cikin aljanna. Almuhim, Allah ka ba mu aljanna mu duka baki ɗaya. Idan ka shiga aljanna, in na farko kake ko kike, baka damuwa da wanda ke na biyu ko.
ko na uku ko na huɗu. Domin Ubangijin Allah ya ce, kafin mu shiga aljannan nan, wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allahu akbar. Allah ya ce duk wani ƙyashi da baƙin ciki da ƙeta da hassada da mugunta da ke cikin zukatanmu kafin mu shiga aljanna, Allah wai mun tsance, muka wanke zukatan bayin baki ɗaya kafin su shiga aljanna. Min ghillin, na daga wani kyashi, ikhwanan, suna ƴan uwan juna ne, ala sururin mutaqabilin, in sun haɗu da junansu suna masu farin ciki ne. Ba su baka ganin wannan aljanna na farko ko na biyu kai bakin ciki. Ikhwanan, ƴan uwa za su zama cikin aljanna, ala sururin, kuma akan farin ciki da murna, mutaqabilina, za su rinka haduwa da junansu. Allah ka ba mu aljanna. Amma farko wanda yake zai shiga aljanna shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake za su bi shi kuma farko su ne al'umman shi, cikin al'umma annabi Muhammad za su shiga aljanna. Muminai sun shiga aljanna suna mutma'innina, suna masu natsuwa, masu hankalin suna kwance, domin Allah da mala'iku na ce musu idkhuluha bi salamin aminin. Allahu akbar. Ku shiga aljanna kuna masu aminci kuma amintattu, kuma da zaman da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Idkhuluha bi salamin aminin. Amma al-kafirun, amma kafirai za su shiga aljanna ne, wuta ne, ana dukansu, ana jan su ƙasa, suna kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Allah mun roƙe ka, mun roƙe ka, ka tsare mu gabarin wuta. Allah, aljanna muke so, Allah ka ba mu aljanna. Sheikhul Islam ya gama mana da matsala na wuta da na aljanna, ya gwada mana matsayinsa game da wuta, ko kuwa aƙidansa game da wuta da sirati ya nuna mana, ya nuna mana kuma aƙidansa game da yadda za a yi a shiga aljanna. Wannan kenan. Sai zai kuma tsallaka mu ga wani matsala. Wannan matsala kuma Sheikhul Islam zai nuna mana matsayinsa a kai, shine matsalan kabari. Yace wali kulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu. Yace wali kulli hayyin, duk wani rayayye, ni da kai kenan da kake jina, gani ina magana, ga kanan kai ma kana jina. Yace wali kulli hayyin, na ga kowane mutum rayayye, aqilin, in fa mai hankali ne, fi qabrihi, a cikin kabarinsa, ka sani amalun, akwai wani aiki ko wasu ayyuka, yuqarinuhu hunaka wa yus'alu, da yake ayyukan nan za su yi abuta da kai, za su bi ka cikin kabarin kan nan, wa yus'alu, kuma a maka tambayin su. Ma'ana ya kai dan uwa, ka hankalta, ka sani in ka shiga cikin kabarinka akwai ayyuka da za su bi ka cikin kabarinka, kuma ayyukan nan sun bi ka ne don a maka tambaya game da su. Yasa mai waƙa ya ce tanabbaha qabla al-maut in kunta taqilu, ya kai bawan Allah, ka falka mana, ya kai mai jina, in kana da hankali, in kai mai hankali ne, to falka mana ya kai dan uwa. Fa amma qaribun lil maqabir tuhmalu, ba da jimawa ba ya kai dan uwa, karam zaka faɗi a ɗauke ka dora kan manya kantan samaruna su dibiya ka akan kafada a kai ka alkabarinka. Yace faridan wahidan, kai kaɗan ɗayanka, fiturabi, a cikin ƙasa za a datsa ka. Wa innama, ya ce amma ka sani, qarinul fata, abokinka, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗin ga, ya ce amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu. Yace mawaki ya ce qarinul fata, abokinka a cikin wannan kabari shine ma kana ya'malu, shine aikin da ya kasance yana yi, ma'ana aikinka shi zai bi ka a cikin kabarinka. To sai nan ga Ibn Taymiyyah da ya ce an tambaye kan nan, da ya ce an tambaye kan nan akan hadisin manzo Allah ne. Manzo Allah ya ce idza mata ibn adam, idan dan adam in ya mutu, in qata amaluhu, ayyukansa duka sun yanke, illa min thalath, sai dai ababa guda uku kawai za su bi ka a cikin wannan kabari. To shi yasa kaga Ibn Taymiyyah ya ce yuqarinuhu hunaka, ayyukanka da kai ya kai mai hankali ka hankalta sun bi ka a cikin kabarinka, wa yus'alu, kuma an tambaye ka game da su, shine kuma an maka tambaya nan ga wa yus'alun ga shine man rabbuk, wane ne Allahnka, wa ma dinuk, menene addininka, wa man nabiyuk, menene annabi, waye annabinka.
An maka wannan tambaya. Ya ku bayin Allah, kabari mu sani shine farkon inda mutum za ka shiga kenan kafin tashi alkiyama. Makwancinka kenan a cikin duniya kafin ka zo kiyama. In ka zo kiyama, imma ilal jannati wa imma ilal nirani, imma aljanna ko kuwa wuta. Mu gane wannan. Manzon Allah sallam ya ce man mata faqad qamat qiyamatuhu. Mafi yawanci muna cewa annabi ya ce shekara kaza bayan da tashin alkiyama, a ba manufan kenan ba. Ya ce ka sani man mata, duk wanda ya mutu, faqad qamat qiyamatuhu, to kai kiyamanka ya soma kenan. Cikin kabari zaka gane imma ila aljanna wa imma ila nar, zaka aljanna ne ko zaka wuta ne, cikin kabarin ka ka gane. Sayyidina Usman idan ya zo ya tsaya gindin kabari yana kuka ne har sai an kama shi. Ya ce ina tunanin nan ga shine farkon wurina inda ka zan shiga, in kun bisa ni nan ga masoyaina wajen su gwada min soyayya su ne masu cewa a ga wuri kaza a liƙe nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan matsayin Imamu Taymiyyah, Ibn Taymiyyah kenan akan azab, akan kabari. An shiga kabari kuma an maka azaba, an maka kuma tambaya a cikin kabari. Wannan kenan. Sheikhul Islam ya gama mana da wanga matsaloli masu muhimmanci. Sai ya ce, kaga mun gaya muku farkon karatun baitin da ya yi shine ya sa'ili an mazhabi wa aqidati. Yace kai mai tambaya na game da mazhabina da aqidana. To da Sheikhul Islam zai ya kai nan sai ya ce haza i'tiqadu Shafi'i wa Malikin. Yace duk abin da na gaya muku, mas'aloli da muka magana su tun farkon karatun mun ga dalilin ku ya ku bayin Allah, yace haza i'tiqadu Shafi'i, ba ɗaya abin da yake na faɗi cewa aqida na kenan ba aqida Imam Shafi'i kenan ba, ba ko ɗaya. Duk matsalolin da na magana kansu to aqidan Imam Shafi'i kenan. Wa Malikin, da kuma Imam Malik, ba abin da na faɗi ɗaya ba aqidan Imam Malik kenan ba. Wa Abi Hanifata, ba abin da na faɗi ɗaya ba aqidan Abu Hanifa kenan ba. Wa Ahmada, thumma Ahmada yunqalu, ba ɗaya da yake ba aqidan Imam Ahmad kenan ba. Yunqalu shine abin da sahabbai suka rawaito mini. Allahu akbar, shine abin da sahabbai sun karawaito har ya kai gare ni. Abin da na faɗin ga duka, sirati, mizani, alkur'ani, shine aqidan wayan ga malumma guda hudun ga. Anan ga Imam Shafi, Imam Ibn Taymiyyah bai tsaranta malumman ba. In ba haka ba ya kamata Abu Hanifa ne ya zo farko, sannan Imam Malik, sannan Shafi'i, sannan Ahmad. Amma nan ga ba batun afdaliya Imamu Ibn Taymiyyah ke yi ba, ya yi shi haka saboda tsarin wakan yayi kyau ya kuma yi daɗi. Ya kuma yin Allah. To wannan shine akidan Imam Ibn Taymiyyah, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Malik da Imam Ahmad. Daga shine mai game da Alkur'ani, game da sahabban manzon Allah, game da sifan manzon Allah, game da imani da tashin alkiyama, game da imani da maganan Allah, game da imani da ganin Allah, game da imani da kiyama, game da imani kuma da yanda Ubangijin Allah zai sa aljanu, wato mutane ‘yan wuta aljanna da kuma ‘yan aljanna aljanna da kuma ‘yan wuta wuta. Karshe sai Ibn Taymiyyah ya ce fa in ittaba'ta sabilahum fa muwaffaqun. Kaga mutane huɗu da na gaya maka ga Maliki, Shafi, Abu Hanifa da Ahmad, fa in ittaba'ta sabilahum, idan ka bi tafarkin su, aqidan da suke tsaye kai, fa muwaffaqun, to kai kayi katari. Wa in ibtada'ta fama alayka mu'awwalu. Amma idan ka kirkiro naka bid'a ka ƙara ma wannan aqidu da suka tsaya kai, domin sun amso shi daga wurin sahabban manzo Allah ne. To fa in ibtada'ta, idan ka kirkiro wani abu ka ƙara, fama alayka mu'awwalu, ai fama alayka mu'alaju, to baka da jinya, baka da mai jinya. Amma idan ka tsaya kan abin da suka tsaya, to ka samu likitan ƙwarai. Ya ku bayin Allah, alhamdulillah, Allah na gode maka, na yi addu'a kullum, Allah na roƙe ka, ka sa wannan littafi in yanyi shi har in kai ƙarshen shi. Allah na roƙe ka, ko da a ce shi kaɗai zan iya in fassara cikin rayuwana in bar duniya, Allah na roƙe ka. To Ubangijin Allah ya amshi addu'a na. A nan shine ƙarshen littafin ga na Lamiya Ibn Taymiyyah.
Da yake ni da ku muka yi su tun wurin watanni kenan, muna fama, muna kaɗan kaɗan har muka ƙare. Wannan shine ƙarshen littafin Ibn Taymiyyah mai suna Lamiya da Allah ya ba mu dama mun ka iya mun ka gama. Allah mun roƙe ka, wannan malami Ibn Taymiyyah, kuskure wanda yake yayi cikin rayuwarsa, Allah ka masa gafara. Wanda yake yayi daidai kuma, Ubangijin Allah ka bashi aljanna akai. Mu kuma da yake almajirai mun ka zo mun kai namu dabara akan littafinsa, Allah mun roƙe ka, kuskure da muka yi matsayinmu na almajirai, Allah ka mana gafara. Wanda yake mun yi daidai, Allah ƙoƙarinmu kenan, ka sa cikin mizani, ka ba mu ladan shi, da mu da waɗanda yake suke saurare mu yau da kullum. Sai kun ji mu kuma insha Allah. Wa ila liqa'in akhar insha Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.